Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Sab Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu na yau za yi magana akan wannan wayar, wato Tecno Y2. Wannan Tecno ce wacce za a ce tsohuwa ce, ta gajiya ta gayo. Saboda haka tun daga shekarar wajen 2007 kenan ko 9 zan ce aka fara yin wannan wayar. To amma har zuwa yanzu 2022 ana yin wannan wayar, kuma har yanzu waya ce wacce take rona a hannun mutane, take yawo sosai, mutane suna yawan yayinta. To akwai wata matsala da take yawan yi, mutane masu gyara da yawa za a kawo musu gyara wannan wayar, to amma ko ba su hanyoyin da su gyara wannan matsala ba. To wannan abin sana ce zan ware lokaci zan yi bidiyo na musamman akai in koya yan uwana masu gyara yadda su gyara wannan matsala. Wannan matsala wace matsala ce wacce za yi magana akan ta? Matsalar da yi magana akan ta ita ce akwai wani abu da wannan wayar take, kamar da kuke kallon ta, gashi dai Y2 din ce, za ku iske za ka ga sensor ɗinta gashi dai haka, kun ga bai fashe ba, a haka dai babu abin da za ka ga bai fashe ba. To amma kuma za ka yi iyayenka ba zai taɓu ba. Wani lokacin za ka ga wani mutum zai kawo maka bai fashe ba, zai cire kaki taɓu ba, to amma kuma matsayinka na mai gyara suka zo canza sensor sai ka ga bai yi ba, ko kuma za ka ga ya fashe ɗin amma ko baya taɓuwa. Saboda haka shawarar da zan baka shine, idan aka ce an kawo maka Y2 irin wannan an cika gyara ta, to abin da za ka yi shine in ka taɓa ka taɓa taɓuwa, to ka fara ɗaukar sabon sensor ka gwada a jikinta. Kada ka fara cire ka fara sa, ka fara gwada shi tukunna a jiki. Idan bai ba, sai ka zo sai ka wannan aikin da zan koya maka. Misali kun ga gashi dai ya ki taɓuwa, to amma kuma da za ka bibiya matsalar ba ta sensor ɗin ce ba, ko da ka sa sabo ba zai yi aiki ba. Ni ma abin da sa zan yi wannan aikin, na gwada sabon ne, to amma bai ba, kuma kasancewa ina sauri daga kasuwa ban to da shi gida ban ta sake gwada muku gani. Saboda haka abin da baka shawara da shi ne, before a cika wannan aikin, ka fara dora sabon sensor ka gwada a jikin clip ɗin, ka fara danna da hannunka ka shafa, an ka ga bai ba, to kawai sai ka zo ka yi wannan aikin da zan gaya maka. Amma da Allah ya saka mu cikin bidiyon namu kai tsaye, dan Allah idan kai bako ne a cikin ina baka taba ta ba, sai da Allah ya saka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu alamar ƙaura, ka zaɓi kamar all, tunda za a ce duk abin da muka dora za a dinga sayar da kai. Idan muka na ce ina da Allah ka kalli bidiyon, ka danna mu alamar like, danna alamar like za ta sa bidiyon namu idan da ba mutane. Saboda haka nagode, Allah ya saka alkhairi, mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce wayar tamu. To kasancewa ni na riga na kwance ta, ba sai mun sha wahala wajen kwance notuka ba, saboda wasu mutane idan muna kwance notuka suka ce ana bata musu lokaci. Wani baya so a ce za a gyaran waya sai an tsaya zaman kwance notuka ce za a bata mana lokaci. Kun ganta da wannan ita ce Tecno Y2. Ku gane cewa aikin wayar da zamu yi aiki akan ta ita ce Y2, saboda kada mutum ya je ya ɗauki wata wayar ya je ce zai raba aikin ya gabe ba, ya ga kamar koyar da shi ba daidai ba. Saboda sunan wayar shine Y2 kamar da kuke kallo. Na ga muku kala biyu ce, akwai wacce za ku ga mafinta ya ɗauki kusurwa, wata kuma wata ya silimin gabaki ɗaya. To amma da aikin kala ɗaya ne, kamar da kake a jikin waccan haka a jikin wannan, to haka zaka a jikin waccan aikin naka yi. Saboda haka za mu buɗe wayar tamu sai mu zo muku aikin kamar da kuke kallo. Misali wannan ita ce wayar tamu. Kun ga ranar barin farce a hannu, saboda irin wannan abin idan aka ce duk da dai addini dai ba su ka dinga barin farcen, to amma a dinga mana haƙuri, za a ga farcen namu yayi tsayi, ba wai muna yi ne da sunan kazanta da sauransu ba, tun daga nan za ku ga muna tsaftace shi a farcen ne hakan ma. Saboda haka misali za ka buɗe wata kamar haka, gani ko? To kamar da kuke kallo, wannan ita ce wayar tamu, gashi mun gama buɗe ta. Don haka zan koya muku yanzu inda za ku yi aikin. To kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce wayar tamu Tecno Y2 kenan, gashi yanzu mun gama buɗe ta. To zan koya muku yadda za ku yi aikin, saboda yau gaskiya ina da ayyuka da yawa, babu lokacin da tsaya ina zaman ɗaɗɗaura waya da sauransu har na zo in ce zan tsaya in ce zan yi waya da saboda na ga mutane da yawa sun fara magana akan cewa bidiyon yana tsayi. To saboda haka wannan bidiyo ne wanda dama kun iya ɗaga waya a jikin jumper waya, ba sai mun tsaya mun koyar da yadda ake ɗaga ba. Kawai zan nuna muku yadda tsarin yake da kuma yadda za ku yi aikin, sannan idan muka gama daga baya sai mu zama haɗa wayar. Wannan ita ce wayar tamu. Abinda za ka yi idan waya ba ta taɓuwa shine, idan ku kula daga nan gurin za ku ga akwai hanyoyi guda 10 a nan gurin kenan. Ga wasu hanyoyi za ku ga guda 6 a ƙasa, 6 a sama, a 4 a sama. Kun ga misali ga su 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To saboda haka za ka ɗauki jumper waya daga nan gurin, za ka ɗaga jumper waya daga wannan ɗaya kenan, wannan talon gurin kamar da kuke kallon da ya santa speaker kenan. Ku tuna ta saman gefen nan ita za ku ɗauka daga nan gurin, sai ka zo ka buɗe sensor ɗin kamar haka. Wannan shine sensor ɗin. To a jikin sensor ɗin ga wata ita ma waya daga nan kuna kallon ta, za ku ga shi ma yana da hanyoyi guda 10, 1, 2, 3, 4, 5, ga shi na zuwa guda 10. To za ka ɗauki wayar daga wannan ta ɗayan saman nan kenan, wannan kenan. Daga wannan ta ɗayan saman za ka ɗauki hanyar zuwa wannan kenan. Saboda haka daga nan gurin za mu ɗauki wayar zuwa nan gurin. Saboda haka ba ta ɓata lokaci ba, zan fara aikin namu yanzu gadan gadan. In na gama aikin sai da nuna muku, sannan sai mu zama gwada wayar tamu.
To yanzu alhamdulillah rabbil alamin, ga shi mun haɗa constellation ɗin kamar kuke kallo. Kun ga kun kula, za ku ga mun ja wayar daga wannan ita hanya ta farko kenan zuwa wannan ta shida kenan. Ku yi haƙuri, a farkon bidiyon na gaya muku na ce da ku hanya ta nan ta biyar kenan. To wallahi sai na je na haɗa, na ga ba haka yake ba, na manta na jima ban yi aikin ba ne, ashe a hanya ta uku yake. Zaka ƙirga hanya ta ɗaya, ta biyu, ta uku. To a ta ukun zaka sa shi, maimakon da na ce zaka sa shi a ta biyar ɗin nan, to a ta uku ne. Aikin ne na manta saboda na kun bi ban yi ba. Kusan ma kowane irin ɗan adam ina kuskure, saboda haka mantuwa ne na bada aikin akan haka. Da Allah idan an ji sai a gyara. Saboda haka a hanya ta uku za a sa shi kamar da kuke kallo. Zan yi muku alama yanzu, saka muku hoto don ku gane. Kamar yadda kuke kallo yanzu gashi, za ku ga wannan gun ne masa alama, na sa alama allura ga kuma kibiya ne a gurin. To da zai ne aikin na ce hanya ta biyar ce, to wallahi ban tane ne kuskure. Saboda haka wannan hanya ta uku ana ake jan ita jamfawa din kenan zuwa wacce na koya muku. To yanzu alhamdulillah rabbil alamin, ga wayar ta mun gama gyara ta. Bacin mun gama, suka samu ita wayar ka yi gyara ta kamar haka. Misali ita wannan wayar da kai constellation din, saboda gudun spark, misali kamar kuke kallo. Bacin ka gama shirya ta kamar haka, suka ɗauki murfin wayar suka kifa kamar haka. Misali samu ka rufe wayar. To yanzu mun gama rufe wayar, za mu zo mu gwaji kamar kuke kallo. Misali wannan ita ce wayar tamu, za mu kunna ta yanzu mu gwada don mu ga aikin namu ko yayi. Yanzu ga wayar mun kunna ta kawo kamar da kuke kallo. To kun ga da ɗazu wayar ta ba ta taɓuwa, amma kun ga yanzu gashi, kun gani ko? Gashi tana taɓuwa yanzu normal. Idan kun kula da wayar ta ba ta dannuwa, amma kun ga a yanzu misali za mu taɓa ta, kun gani ko? Gashi nan kuma cikin ta yanzu yana yi. Kun ganta gashi mun gyara ta. To dan uwa, wannan shine hanyar da zaka bi ka gyara Y2 in ta kasance cikin wannan hauka. Ina fata bidiyon ya amfana da kai. Wannan gyara idan mun yi shi muna caza ₦1,000 bisa adalcin ka, ya danganta da ka caza. In ka ga dama ka caji mutum da yawa, in ka ga dama ka caje 500 ko 700, ya danganta da irin adalcin ka. Da Allah ku yi like da share na wannan bidiyo domin yan uwa su gani su amfana. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. To alhamdulillah rabbil alamina, wannan shine ƙarshen darasin mu na sana'ar gyaran waya dan masu koyo na wannan sati kenan. Saboda haka idan kai bako na cikin channel namu taɓa ta ba sai yau, playlist zai fito mai suna koyon sana'ar gyaran waya, za ka gan shi ya fito, sai ka taɓa shi. To in ka taɓa wannan playlist, dukkan darasin da muka tun daga na ɗaya har zuwa wanda kalla za ka gan shi a ciki. Sannan idan kai bako na cikin channel namu ba taɓa ta ba sai kana so kuma duk lokacin da ka ɗora wannan shiri ya sami isa zuwa gare ka, to ga hoton zai fito da gate akan fuskata, ka taɓa wannan gate ɗin, zaka subscribe zuwa ga channel ɗina. Don haka ga playlist ɗin zai fito, sai ka taɓa shi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ne na ku Muhammad Sabiya.